والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من والاه بإحسان إلى يوم الدين. Jama'ar musulmi, mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, mu yi wa Allah godiya. Godiyar da za mu yi wa Allah Maɗaukakin Sarki ita ce da ya yi mu da rai da lafiya. Wani ba shi da lafiya da zai zo masallaci, wani ko alwala ba zai iya ɗaurawa ba, wani bai iya ci ba ma, bai iya sha ba. Yanzu wani ana can ana cewa a bashi amma ya kasa karɓa. To kai Allah ya yi maka wannan baiwa, to ka gode wa Allah. Sannan baiwar da Allah ya mana shine aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya, duk halittun Ubangiji, babu wanda ya kai Annabi. Ku ce min sallallahu alaihi wasallam. Ku ce sallallahu alaihi wasallam. To Allah, mun gode maka. Sai da ka zaɓa mana wanda ka fi so, sai ka aiko mana shi. Alama ce ta cewa kana son mu. To Allah Maɗaukakin Sarki, ka hana mu saɓa maka. Duk abin da zai saɓa maka, Allah, kar ka hore mu akan yinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da addini, ya zo da Alƙur'ani, mu karanta mu ji daɗi. Sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu akan sallah, mu sada zumunci, mu gana da Ubangiji. Yau za ka gana da Ubangiji. Kullum sai ka gana da Ubangiji sau biyar, domin duk bukatunka ka faɗa masa kafin ku gama ganawa. In kana sallah, ganawa kuke da Ubangiji. To wannan addini da ya zo, mai wannan sallar da take haɗa kan mutane, ta sa wani sai ya ga cewa ya zo yi sallar a masallaci, shikenan. Wani kuma bayan ya yi sallar a masallaci, so yake ya koyi karatun da zai zo ya wa'azi. Wani kuma bayan ya yi sallar a masallaci, so yake ya gina shi. To ga wani bawan Allah ya gina, Allah ya kai masa ladan. Yanzu nan, yau ɗin nan, wannan masallaci da aka gina sabo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya gina masallaci ko daidai da gidan zakaran ƙeƙuwa ne, gidan zakaran ƙeƙuwa, an san shi ai ko? To ko gwargwadon gidan zakaran ƙeƙuwa ka gina na masallaci, Allah zai gina ma shi, zai gina ma masallaci a aljanna, zai gina ma gida a aljanna. To ga wannan da ya gina, muna sa ran Ubangiji Allah ya sa ya gina masa a aljanna. Allah ya sa gidan nan an gina masa ya aljanna. Yanzu mu duba mu ga mutanen da suka tako zuwa masallacin nan yau, kai sallah, ladan da mutumin nan zai samu, ladan ba ƙarami ba ne. Da Alhaji zai taimaka ma, sai ya ce min ladan yau dai a bar mun. Ko ba haka ba ne ba?
Malam, kai ma da naka daban.
A bar mun.
Naka daban, nasa daban.
Don haka mai girma hakimi ya ga cewa ya so ya zo, sai ya turo mu ya ce mu zo mu wakilce shi wannan buɗe masallaci mai albarka. Ubangiji Allah ya sa wannan masallaci ya zamo sanadiyar shiga aljannar mai gina shi. Da duk mutumin da ya ba da gudunmawa, Allah ya ƙara masa, ya ba shi lada shi ma. ‘Yan uwa, wannan mutumin da ya gina masallaci, to Annabi ya ce za a gina mar gida aljanna. To kai kuma me za ka samu a cikin masallacin? Shine share shi, sharar masallaci kawai. Annabi ya ce duk abin da ka sani na lada an nuna min, har sharar masallaci ma.
Domin abin da ya muka fi kauri a kansa a ƙauye shine mun san mu gyara gidanmu, amma ba za mu gyara masallaci ba. Wani masallacin ya ga ko yara babu, sai ga an yi komai. In ka shiga masallacin, tabarmar masallacin dai kayan ka kyakkyawa ne, ta bakanta maka. To wata mace a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sharar masallaci take yi, he jinya ta kama ta. Sai Annabi ya zo ya ganta, ya ce to in ta mutu ko mun dare ku taso ni, ko mun dare ku taso ni, ko matar ma baka ce. Suka je suka ta matar nan ta mutu cikin dare, suka ce yanzu akan wannan ai ba mata so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gani suke yi abin da take ba komai ba ne. Sai ta mutu, suka je suka binne ta. Safiya tana yi, Annabi yana sallah asuba, ya ce ya jikin matan nan? Sai aka ce ai ta mutu. Ya ce ban ce ku tahe ni ba? Suka ce ya Rasulullahi, gani muka ba mun tahe ka ba. Ya ce ku taso mu je makabaranta, he ne mata sallah bayan an binne ta. Annabi ya je sa suka yi sahu, aka yi mata sallah. Wannan matar da take harar masallaci da Annabi ya mata sallah, ya ce sakamakon sallar da ya mata, Annabi ya ce su kansu mutanen makabartar ma da kabarin nasu duk duhu ne, amma sakamakon wannan sallar ma Allah ya haskaka musu kabarinsu. Kaga ba wai kabarin matar ba ake nufi, kabarin makotanta ma Allah ya gafarta mu saboda addu'ar da Annabi. Kaga harar masallaci ba ƙaramin aiki ba ne. Da haka ko a masallaci na mutum ya ce malam kaga kura, sai in ce to Allah ya taimake ni, Allah ya taimake ni. Sai in ɗauko tsintsiya sai na hare, sai in ce da 1000 ka gani ba za ka gaya min ba, ko ba ka ba ne ba? Ka taɓa ganin mutum ya zo ya ga dubu, alga ta malam kaga dubu, kaga ai tun yaushe za ka sama mata guri a aljihunka, ko ba haka ba ne ba? Amma in kaga kura ka gaya liman, in kaga kuɗi kuma ka hiru. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai su kansu mutanen an haskaka musu kabarin saboda wannan sallar da ya musu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fitar da ƙazanta daga masallaci ko mun kankantarta, to sadakin hurul aini ne matan aljanna. Wannan Ɗabara ne ya rawaito hadisi. Jama'a, a nan masallacin in muka raya shi za mu samu aljanna, a nan za mu samu neman yardar Ubangiji. Mu muke cewa in ka ƙi harar masallaci ka yi ta kasuwa, to yanzu harar kasuwar ake yi fiye da ta masallacin. Sannan a raya shi da karantarwa, a ci karatun Alƙur'ani, karatun hadisi, da koyarwa da karantarwa. Duk abin da masallaci ya gada shine raya masallacin kenan. To wannan ɗaya kenan. Abu na biyu da zan mana bayani anan shine, jama'a, mu samu mu haɗa kanmu, mu kyautata zumunci, domin akwai wani laƙani, laƙani ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da shi. Shi laƙanin kuɗi ne, mana in ka jarraba za ka yi kuɗi. Sannan kuma in ka jarraba wannan laƙanin ba za ka mutu da wuri ba. Ba fa maganin mutuwa zan bayar ba, amma dai Allah zai albarkaci rayuwarka, za ka yi kuɗi kuma Allah ya sanya wa rayuwarka albarka. Mai yiwuwa ma Allah ya jinkirta ma ajalinka ka daɗe baka mutu ba. To wannan laƙanin guda ɗaya shine wanda Annabi ya bamu, ce in dai kai za ka yi kuɗi, in kuma kai za ka samu jinkiri. To na faɗa ko kan na faɗa? Nawa ne abin sadaka ta?
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so ya kuɗi kuma a samu jinkiri kafin ajalinsa ya zo, to ya sada zumunci. Ce sada zumunci shine yake sa a rayuwa ta yi albarka. Ɓata zumunci shine yake sa rayuwa ta yi ta munana, ta ƙazanta, ta gurɓata. Da haka in kana so kai kuɗi, to tsakanin kai da ɗan uwanka sai zaman lafiya. Duk abin da ya yi, kai mar uzuri. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda yake yi wa mutane uzuri kamar Ubangiji. Sai ka yi abin ya ima uzuri, in ka huce ka ce ka tuba, Allah ya gafarta maka. To amma mu idan mutum ya ma abu sai ka ce ba za ka yi mar uzuri ba, sai ka ce ma ba za ka ƙyale shi ba, sai ka ce sai ka ɗau shari'a, ga katangarka ga tasa, amma sai ku shekara kuna shari'a ne. Ya sai da gonarsa saboda shari'a da ka kai. An je ya an kai, ya sai da gonarsa, ya sai da kaza, ya sai da kaza. Amma kuma mu a ƙauye mun fi idan an yi jana'iza kaga taro ya taru, in aure ne kaga taro ya taru. Idan kaga ana jana'iza in taro ya taru, sai ka ce waɗannan mutanen yanzu haka duk nahiyar nan babu wanda suke shari'a a junansu, ba mutumin da suke gaba a junansu, saboda an haɗa kai an zo an kai mutum, amma ta ciki na ciki. Ba haka ba ne ba? Ka ɗauki gawa, ni wancan yana can ɓarin ya riƙe makara a can ɓarin, wannan ma ya riƙe can ɓarin, kuna tafiya amma kowa ta ciki na ciki. Dan me isa ba za mu gyara ba? Matuƙar aljanna muke nema. Dole sai ka nemi mutane uzuri, domin gaggawa aikin shaiɗanci. Duk abin da ka bi a nutse, to za a samu cin nasara. Idan mutum ya zo ya cutar da kai, kai haƙuri, to ka zama sirikinsa, ba zai ƙare ma ba. To amma ka ɗauki makami ka je ka samu ɗan uwanka ka dake shi, ɗan uwanka ne musulmi. Idan ba zai ci albarkacin jini ba, in ba zai ci albarkacin dangi ba, in ba zai ci albarkacin yaran ku ɗaya ba, to ya ci albarkacin Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa yana ji da al'ummarsa. Allah yana ji da bayinsa. Duk lokacin da ka takurawa mutum, to fa bawan Allah ne. Allah, Annabi ya ce duk mutumin da ya takura wanda Allah ne gatansa, to ya shiga uku ranar lahira. In dai ka takura mutum saboda kana da kuɗi, kana da gonaki, kana da hannu, kana da kaza, Allah ne gatansa ya ƙyale ka, to wallahi ka shiga uku ranar lahira. Don haka jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, ya zo ne da haɗa kan musulmi da kuma tattara zumunci guri guda, a kasance ana ziyartar juna, ana musabaha, kamar wannan sallar da muka yi. Duk ranar Litinin mala'ika ne zai zo dinga cewa, in ya dafa kan ya ce a gafarta wannan, a gafarta wannan. Sai ya zo kan mutumin da yake gaba, sai Allah ya ce ku dakata, kar ku gafarta masa, sai sun hirya. Ranar Alhamis ma in ta zagayo, a gafarta wannan, a gafarta wannan, a gafarta wannan. Ko kuma an zo kanku ya ce kai ku ƙyale sai sun hirya. Kuma damar ta wuce, ka mutu kafin ku hirya, kuma Allah ya ce a ƙyale ka sai kun hirya. To kana da bayani a can? To abu rayuwa a hankali, abu rayuwa a hankali. Duk abin da Allah ya baka, in Allah ya baka lafiya, bai ce ka nuna wa bayinsa iyakarsu ba. Allah yana son bayinsa. In ka taimaki bayi, to Allah zai taimake ka.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son al'ummarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya samu dama ya takura wa al'ummata, Allah ka takura masa. Haka yana son al'ummarsa. ‘Yan uwa musulmi, abinda muka zo yi duniyan nan shine mu samu abin da za mu je ranar lahira mu shiga aljanna. Amma in ba mu aikata abin da za mu shiga aljanna ba, wuta za mu. To yanzu wannan jikin namu, wannan ɗan jikin naka yanzu ka hirya masa, za ka iya jurewa wutar jahannama? Za ka iya jurewa? Ba za mu iya jurewa ba. To tunda ba za mu iya jurewa ba, to kada mu aikata abin da Allah baya so. Mu sani abubuwa ne guda biyu. Akwai haƙƙin Allah a kanka, akwai haƙƙin bayin Allah. To me haƙƙin Allah? Shine sallah, azumi, zakka, aikin haji. Ka kaɗaita shi cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. To in mutum ya aikata haƙƙin Allah, Allah zai ba shi lada. To a haƙƙin Allah kuma akwai abin da ya hana ka. Kar ka sha giya, kar ka yi zina, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. To in ka yi, to Allah sai ya baka zunubi. Amma cikin hikimar Ubangiji, Annabi ya ce in ka je kai alwala, to in ka wanke hannunka haka, zunubin da ka taɓa da hannunka duk Allah ya gafarta maka. In ka kurkure baki, zunubin da ka yi magana da bakinka duk Allah ya gafarta maka. In ka shaƙi ruwa ka wanke fuskarka, duk zunubin da ka iba da idonka Allah ya gafarta maka. Sannan in ka shafi kai ma ka wanke ƙafarka, duk zunubin da ka taka ka ji Allah ya gafarta maka. Sai ka gama alwalar baka da zunubi. Idan kuma zunubin ma naka ya yi ƙarko, ya riƙa, alwalar ba za ta kankare shi ba, to tafiyar ka zuwa masallaci, yanzu takun da kuka yi zuwa nan masallacin, in an gaya ma ladan Allah ne ya san iyakarsa. Ka taka ɗaya, taku ɗaya tun daga gidanka, in ka taka ɗaya za a rubuta ma lada, taku ɗaya kuma a kankare ma zunubi, taku ɗaya a ɗaga ma daraja, taku ɗaya a kankare ma zunubi har ka zo masallaci. Kana yin sallan nan, to tsakanin azahar da la'asar an gafarta ma zunubi, tsakanin la'asar da magariba an gafarta ma zunubi. In kai isha, duk laifin da kai tsakanin magariba da isha Allah ya gafarta maka. In kai sallan asuba, duk laifin da kai tsakanin isha da asuba Allah ya gafarta maka. In kai azahar, tsakanin zunubin da kai daga asuba zuwa azahar Allah ya gafarta maka. In sallah biyar bata warware, bata wanke ka daga zunubi ba, to tsakanin juma'a da juma'a ma Allah ya gafarta maka. Idan juma'ar ma ta kasa gafarta, ta kasa kankare ma zunubi, zunubin naka ya riƙa, to tsakanin watan Ramadana da watan Ramadana kankarar zunubi ce. Allah fa ba zai bar mu da zunubi ba saboda yana ƙaunar mu. To in laifin da kake yi tsakanin kai da Ubangiji ne, ka huta, domin Allah zai gafarta maka. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nesanci manya, sai Allah ya gafarta muku. To me, a ina matsalar take? A matsalar a guda uku, a haƙƙin tsakanin kai da bil'adama take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne. Haramun ne ka taɓa jinin ɗan uwanka, ka zubar mar da jini. Duk kuɗin da ka tara, ba za ka je ka samu ɗan uwanka ka masa jina-jina ba. Haramun ne ka zubar wa mutum jini. Haramun ne ka ci mutuncinsa. Haramun ne ka taɓa kayansa. To idan ka zubar da jini, ko ka ci mutuncin mutum, ko ka taɓa kayansa, ka sata mar, to ranar lahira in ka zo ga ka ladan sallah an tara maka shi jingim, sallah ce, azumi ne, ga ka da zumunci, an tara ladan jingim.
Amma ka hana bayin Allah zama lafiya, ka zubar da jinin wannan, ka ci mutuncin wannan, ka taɓa kayan wannan. Sai a ce to ba za ka shiga aljanna ba sai ka biya bashi. Kuma ba naira, ba gero, buhun rumbunan ka wajen guda biyar duk ka cika ka basu, ko ba su bi ka ba. Shanunka ba su bi ka ba, gidajenka ba su bi ka ba, gonakinka ba su bi ka ba. Sai a ce da ladanka za a biya bashi. Sai a ebo ladan, sai a ce kai ina wanda ka zubar ma jini, gashi wancan ka ta mutuncinsa, a ebo ladanka a bashi, a ebo a duniya ka nuna ka isa, ka fi shi, amma a lahira da ƙarfin Allah ya fi ka. A duniya ka nuna masa ƙarfin kuɗi da ƙarfin dangi, to a lahira kuma ya nuna maka da ƙarfin Allah zai ƙwaci kayansa kuma ya barka cikin tahin hankali. Sai a dinga ebo ladan ana ba mutane, ana rabarwa, sai ladanka ya ƙare ba a gama biyan bahi ba. Sai a ce to kuma yanzu ya za a yi? Sai a ebo zunubin wanda ka cuta, sai a jibga ma, sai a kai ka wuta. Don haka tun da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsaya ya halicce mu muka yi kyau, ka duba ka ganka. In yanzu aka ce hannunka a baya yake, da ya za ka yi harkokinka? Aka ce ƙafarka ita ce a hannunka, hannunka ne a ƙasa, ya za a yi ka ci gaba da rayuwa? Da a ce al'aurar mutane ma aka ɗauka aka dasa musu a gohinsu, ya za a yi ka rayu? To Allah ya yi ka daidai, to amma kuma kai ba za ka tsaya ka kintsu ka nutsu ka bauta masa daidai ba. Kuma wa'annan bayin Allah da kake gani wulaƙantattu, to su ne fa 'yan gatan Ubangiji. Domin ni na ga mutum, Annabi sallallahu alaihi ya ce mana, idan duk mutumin da ya girmama mutum saboda furfurarsa, to kai ma Allah zai kawo lokacin da kai furfurar, kai ma sai Allah ya kawo wanda zai girmama ka. Amma in ka wulaƙanta tsoho, kai ma sai ka tsufan Allah zai aiko wanda zai wulaƙanta ka. Bayin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Don haka wasiya ta guda uku da na yi. Na farko, mutum duk yadda zai yi ya ga cewa ya raya masallaci, ka sa a zuciyarka. Yanzu a karkaran nan in muka sa kanmu, a karkaran nan in muka sa kanmu, duk abin da ya lalace a masallacin nan za mu iya gyarawa. Kai ba gyarawa ba, za mu iya ginawa. To amma ba za mu gina ba. Za mu iya, amma ba za mu iya ba. Yanzu akwai masallacin anguwa da ƙaramin masallaci ne, wallahi a unguwar akwai wanda zai iya gina, amma ba zai gina ba. To bawan Allah, kana da gonaki, kana da gidaje, kana da kuɗi, ga hatsi a rumbu. To kai me matsayinka da wannan kuɗin ne? Mai gadi ne kai? Mai gadi ne kai. Baka ci ba, kai baka bari an ci ba, kai baka ba Allah ba, baka ba kanka ba, baka ba Allah ba, baka ba yan uwa ba. Mai gadi ne. Don haka ka zama Allah kargiwa mu sha nama. Haka 'ya'yanka za su dinga yi maka take, ko ba haka ba ne ba? Saboda ka zama mai gadi. Lokaci yayi? To ba wanda ake jira ko? To Allah ya sa mu dace. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Wanda ya gina wannan masallaci, kuma dama lokacin da na zo, muka zo mun ji an ce an yi, an kwana ana karatu. To Ubangiji, na san dai kwanan da aka yi ana karatu, an yi ne gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sakanya masa da alkhairi. Ko na ari bakinku? Haka ne? To Allah ya saka mar da alkhairi. Ni ma in yi tawa ko kowacin ɗin ta isa? Eh?
To mu karanta masa Fatiha, Allah ya saka mana alkhairi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ubangiji Allah ya saka mata alkhairi. Shi ma maliman mai sabon masallaci, to Allah ya ƙara man lafiya. Muna roƙon Allah yadda masallacin nan ya dawo garau, to shi ma Allah ya ƙara man lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Abin da yake yi, Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Wanda suka zo gurin nan, Ubangiji Allah ya sa kafin mu ban nan, Allah ka gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. Wanda yake da buƙatu na alheri, duk buƙatunmu na alkhairi, Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu a wannan. Ubangiji, duk wanda yake da buƙata, ko ba mai buƙata? Duk wanda yake da buƙata, to Allah biya mar buƙata. Duk wanda yake da ɗan uwa mara lafiya, to muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Duk wanda bashi da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Kuma Allah ya ba mu zama lafiya. Allah ka sa mu zauna lafiya. Duk abin da zai dame mu, Allah ka dame shi. Duk abin da zai tayar mana da hankali, Allah ka yi mana maganinsa. Tsautsayi, asara, sharrin dare da rana, sharrin mutum da aljan, sharrin duk wata dabba, Allah ya kare mu. Allah ka tsare mu. Sharrin babur, keke, mota, Ubangiji Allah ya kare mu. Ƴan uwanmu da ƙannanmu da yayinmu wanda suke fita kudu, ake gawo dawo mana da gawa, an doke ɗan acaɓa, an ƙwace, ko ku a nan babu. To waɗanda suke zuwa suke acaɓa a kudu, larura ce ta kai su, amma sai ka ji an dawo mana da gawa. Wani kuma sai ka ga shi kaɗai ne ma yake ci da gidan, amma shi ɓarawo bai sani ba, ya ƙwace babur ɗin ya halaka shi. Ubangiji, waɗannan mutane Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Duk mutumin da ya hana mu sakar, Ubangiji Allah kai mana maganin sa. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.